Ta za ƙyale ka? Dole sai ka zo, dole sai an titse ka, dole sai ka an tambayoyi, kuma na san da izinin Allah dole sai an ƙure ka, saboda baka kan gaskiya. Me kake jin tsoro? Kullum ina buga misali, Malam Lawan an tume shi cewa yayi kaza yayi kaza, aka seta mai malamai su wajen 10, amma ya je gurin ana cewa ya kaza sai ya zaro littafi sai ce ga hujja, ana cewa ya kaza sai ya zaro littafi ga hujja. Ba shi ganin magana ta wuce ba.
Sakon Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq kenan ga Sheikh Yahaya Masussuka biyo bayan gayyatar da gwamnatin jihar Katsina ta yi masa a bisa korafe-korafen da aka shiga a kansa da yi ma addinin musulunci zagon ƙasa, inda Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq ɗin ya aika sako kamar haka.
Na ga sunanku ne, dole a gaya muku ku yan ƙalaƙato ne, kuma dole a ce muku yan tatsi ne. Ya zo yana fassara Ƙur'ani yadda ya ga dama. Ƙur'anin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukarwa. Ƙur'anin nan a cikin littafin Allah shine littafin da yafi kowane littafi. Shi sa wani ya ce wa ja'a bi ayatin mahad kullu qalatin, annabi ya zo da ayoyin da shafe dukkan wata magana. Wannan yasa duk wani annabi da zai dawo zamanin annabi sallallahu alaihi, ko da annabi yayi wafati a lokacin, ba zai aiki da shari'ar kowa ba sai da shari'ar wa? Sai da littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah a matsayin sa mai tsarki, a matsayin sa da yafi kowa ilimi a cikin halittun Allah, yafi kowa gaskiya, yafi kowa amana. Allah ya ce masa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar ma da wannan azzikir shine alqur'ani. Me yasa muka saukar ma? Dan kai mutane bayanin abin da aka saukar musu shine mai alqur'ani da kuma sunna. Qur'ani maganar Allah, sunna bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bayar da zaka fahimci alqur'ani sai ka hada da sunna, saboda sunna tana fassara alqur'ani, tana in qur'ani ya zo mujmal tana zuwa ta tafsili, in ya zo mutlaq tana zuwa ta taqidi. Kai sunna tana zuwa ma da abin da bai zo a cikin alqur'ani ba. To da haka ba za ka fahimci qur'ani ba sai da sunna. Kuma duk mutumin da ya ce ma wai bai yadda da hadisai ba, to ba zai iya fassara qur'ani ba kuma sai da maganganunsa. Ba zai iya yin fatawa ba wani lokacin dole sai da nasa maganganun. Kuma dan Allah yanzu kawai a tambaye ka, me irin wannan aqida ka tambaye shi, shi wannan qur'anin da kace da shi kai imani, to wahayi akai ma? Wahayi akai ma na alqur'ani? Kaga zaka ce ba wahayi aka ma ba. To ta wace hanya ka gano wannan qur'anin daga Allah yake? Hanya ɗaya ce. Allah ya saukar wa manzo Allah sallama, manzo Allah ya karantar da sahabbai, sahabbai sun karantar da tabi'ai, tabi'ai sun karantar da tabi'ina, haka haka har zuwa inda muke a yanzu. Ashe kaga shi ma qur'ani riwaya ce kuma isnadi ya biyo. Haka duk qira'at ɗin nan riwaya ne. Muna gane ha? To amma ka zo ka ce baka yarda da hadisi ba. Kuma a daidai wannan lokacin kai fa ana karanta ma aya kai ka fassara qur'anin da bayanin ka. An taba tambayar sa ba, Allah ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Sai aka ce menene sab'an min al-mathani? Bakwai da ake maimaitawa. Sai ce akwai kwanakin mako, su ma bakwai ne ana maimaita su. Akwai halittar kaza da kaza, sammai da kasai, su ma ana maimaitawa. Ya ce kai ƙira'a ma bakwai ce. Ta yaya aka yi gano ƙira'ar da ake karanta ƙur'ani bakwai ce? Ya ce an so a ƙara su suka yi 10, amma dai ba gaskiya ba ne, iya bakwai ce. To waye ce ma iya bakwai ce? Sannan waye ce ma akwai ƙira'ar da ta kai har guda bakwai? Ai na ka samu wannan? Kaga akwai tashin hankali. Wani bawan Allah suna tattaunawa da wani, sai ya ce da wancan, ai duk abin da babu alƙur'ani ba addini ba ne. Sai ya ce to ita wannan magana da ka faɗa kawo aya, cewa duk abin da babu alƙur'ani ba addini ba ne, kawo aya. Ya ce ai ka san abu ne mai kyau. Ya ce a'a, aya za ka kawo da ta faɗa haka. Ba shi kenan ba. Kwanan da naje na cewa wai hadisin da ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, wai wannan hadisin yana koyar da ta'addanci. Wasu in mun mai raddi irin wannan da Qur'ani, wai sai su ringa cewa wai muna tuhuma Qur'ani. Ba tuhuma Qur'ani muke ba, shi ne bai fahimci gaskiya ba. Da Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ita wannan aya me take nufi? Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Me wannan yake nufi? Da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Wannan me take nufi? Da Allah ya ce waqtuluhum haythu taqiftumuhum. Wannan ita kuma me take koyarwa? Abin da ka faɗa wancan hadisin shi za ka faɗa wannan ayar ayoyin. To mu ga da yake mun yadda manzon Allah ya fassara mana, mun gane da wannan ayoyin da wancan hadisin ba wanda yake koyar da ta'addanci. Amma kai saboda mai yiwa an samo kwangila, don ni ina zargi cewa wannan wata kwangila aka bashi yana wasu aiki ne don ya cutar da addini. Kawai wannan shine. Amma abin nasa ba kan gado, baka buƙatar sai an baka lokaci wajen ka kawo shi zuwa ga inda ba zai iya ba. Na fa gani an mai tambaya, na faɗa a gurin karatu, zan maimaita yanzu, cewa wani ne ya je, ɗan kasuwa ne ya je siyo kaya. Da ya je siyo kayan sai kayan ashe ya tashi, amma na gida kuma suna da sauran kayan, shi kuma wanda bai tashi ba ne na tsohon farashi ne. Shin za su iya ƙara kuɗi? Mutumin nan ya bayanai bayanai kamar na minti 2 zuwa 3, ya ce eh za su iya ƙarawa. To shi wannan bayanin nasa ya kawo aya. To kaga shi da abin da yake so shine ya cire, bai yadda da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma shi kuma yana so a yadda da nasa bayanin. Yana ta cika baki, ya zagi wane, ya ci mutuncin wane. Da wanda ya fara zagi, ya fara zagin yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya, duk ya zagi shehunansu duka, ya ce musu mushe ne. Ya yi bayani. Yau ma na ga yana wani bayani yana cewa hadisai 100 da zai ƙalubalanta, to kar 'yan Tijjaniya su ce shi bai taɓo su ba, da haka sai je ɗauko Jawahirul Ma'ani yana tuhumar su. Na sa shi a feji na. Kawo kowa ba daidai yake ba, shine daidai. To amma yanzu an ce za a zo a tattauna. Eh, za a mai tambayoyi akan aƙidar tasa da abin da yake kuri akai, amma kuma ya ruɗe. Da sun ce za a yi ga sharaɗi, sun ma zo sun ce ba za a yi ba, wai constitutionally kowa yana dama yin addininsa. Eh, kowa yana dama da addininsa, amma in ka ce addini kaza kake, dole sai ka yi wannan addinin kamar yadda yake a asalin addinin. Da ka ce mana ka taɓa ganin wani dan wani ya zo ya ce Annabi Isa dan Allah ne, ko ya yi magana kan Trinity? Ka taɓa ganin wanda aka yi Kirista aka ce ko ga Kirista yana zagin Allah, yana cewa yana da ɗa, yana cewa Allah ɗaya ne daga cikin alloli guda uku? Kun taɓa ganin an kai wannan? Saboda ya ce Kiristanci yake, da haka sai je Kiristancinsa. Ba Yahude, ka taɓa ganin an kai ba Yahude? Ka taɓa ganin wani ɗan Shi'a ko dan ya gisa in yana daga cikin masu zagin sahabbai ya zage su, ko ya ce Ƙur'ani bai cika ba, kawai an kama shi an kai shi kotu an ce sai ya bar wannan aƙidar, saboda ya ce shi shi'arsa yake yi. Mu ko mun san me shi'a a wajen mu. Muna gane ha? Amma kai ka ce musulunci kake, kuma kai naka musuluncin ba wani sahabi da ya taɓa yin sa, ba wani tabi'i da ya taɓa yin sa, ba wani tabi'u tabi'ina recognize mutane da ake hujjar su a addini babu. Sai aka ce to ka zo ka kare kanka a ina ka samo naka addinin. Ko shine hankalin sai tashi, ya ce da za a yi, ya dace ba za a yi ba, suna da yancin addini. Ko kana da yancin addini sai dai in ba musulunci kake ba. Da ka ce ba musulunci kake ba, da zuwa kai kace kai jama'a ni ba musulmi ba ne, ni dan tatsi ne, ni dan kala kato ne, ba wanda zai kai ka kara. Amma ka ce musulunci kake kuma kana rubuta abubuwan da suke na musulunci wanda al'umma ta yi ittifaki a kansu, kana rushe su. Ta za ƙyale ka? Dole sai ka zo, dole sai an titse ka, dole sai ka an tambayoyi, kuma na san da izinin Allah dole sai an kure ka, saboda baka kan gaskiya. Me kake jin tsoro? Kullum ina buga misali, Malam Lawan an tume shi cewa yayi kaza yayi kaza, aka seta mai malamai su wajen 10, amma ya je gurin ana cewa ya kaza sai zaro littafi sai ce ga hujja, ana cewa ya kaza sai zaro littafi ga hujja. Ba shi ganin magana ta wuce ba. To kai ma haka muke so kai. Shi sa abin da mu gane mu ahli sunna ba magana sai da hujja. Duk magana da ka ji mutum ya faɗa ko bai faɗa ma littafi ba, in ka matsa shi zai gaya ma littafin da ya je ɗauko. Kuma in ka ce za ka mai titse za ka ga ruwan littafi. Amma kai wannan tambayoyin da za a ma kawai ka je ka tsorata, Kuma ka zo kana cewa wai kai wani abun nan ne. Allah ta'ala shirya da mu, amma dai ta ciye ne da izinin Allah sai amma sai Allah ta'ala shi.
ألم نجعل الأرض كفاتا.